Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Wata karuwa ta fice daga addinin Musulunci, a cewar marubuci Malam Datti Assalafi. Shahararriyar karuwan ƙarshen zamani ƙazama Munirat Abdulsalam ta bayyana ficewarta daga cikin addininmu na Musulunci.
Maker Productions.
Ta ce dalilin ficewarta daga Musulunci shine wai tun bayan shekaru 2 da suka gabata da ta dawo cikin addinin Musulunci, babu abin da Musulunci ya ƙara mata face tsangwama da kuma barazanar kisa.
Allah ne in ka ga mummuna kai ne, in uwa mu bari.
Jama'a, wannan ƙazamar karuwan ƙarya take yi wa Musulunci, ba wannan ne dalilin ficewarta daga Musulunci ba. Zunzurutun iskanci take so ta yi, amma tana ganin rigar Musulunci da ta sanya zai iya haddasa mata ƙalubale, shi ya sa ta cire.
Tunaninmu mu yaƙi harkar shaye-shaye, mu daina fataucin miyagun.
Yanzu haka tana da wani tsari da take so ta fara na ɗaukar shirin fim ɗin batsa da zina a fili ta hanyar fitar da bidiyo. Ta buɗe group a Telegram don ta fara wannan ta'asar. Ta ce duk mai son ya shiga group ɗin sai ya biya ta ₦20,000. Don haka Blue Film za ta fara, shi yasa ta ga ficewa daga addinin Musulunci zai fi taimaka mata.
Ne suka rinjaye, gashi matasan birni da ƙauye.
Da shari'ar Musulunci ake yi, hukuncin ridda a Musulunci kisa ne, amma tunda ba shari'ar Musulunci ake yi ba, tana da 'yancin ta yi kafircinta. Amma ku jira ku ga yadda Allah zai yi da ita ba da jimawa ba. Ya Allah, ka tarwatsa al'amarin wannan ƙazamar karuwar, amin.
Komai sanai ya munana rayuwa, shaye-shaye ba.
Wannan jawabi ne kuka saurara daga Datti Assalafi, wanda Taskar Al'umma ta kawo muku jawabin kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook. Sharhin da Taskar Al'umma za ta ƙara akan wannan batu a yau shine, shi dai Musulunci addini ne mai tsarki kuma baya karɓar wani aiki face mai tsarki. Abin da ake nufi da aiki mai tsarki, wato aikin da aka tsarkake zuciya wajen aikata shi kuma a bisa tafarkin kitabu was sunna, wato littafin Allah Alkur'ani mai tsarki da kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan har dama ka shigo Musulunci ne da nufin wani al'amari na neman wata fa'ida na duniya, ko kuma na neman wata dukiya, ko kuma na neman wata ɗaukaka, ko kuma nan ka saka wata riga ta kariya ta Musulunci, ka yi amfani da damar ka aikata abin da kake so, to ka koma cikin Arba'una Hadisi. Akwai hadisi da ya yi magana dukkan wanda ya aikata wani al'amari domin wani al'amari da zai samu a duniya, wato na dukiya ko na mata ko na lu'ulu'u ko na wani abu, to fa sakamakon ladansa yana ga abin da ya aikata aikin domin sa. Kazalika hadisin ya ci gaba da cewa duk wanda ya aikata wani aiki domin Allah da manzansa, wato yana mai haƙiƙi cewa a ransa ladansa yana gare su, to fa ladan wannan al'amari ya koma ga Allah ga manzansa, kuma zai tarar da abin shi ranar gobe kiyama. To wannan yana tabbatar da cewa ita dama Munirat Abdulsalam ta shigo Musulunci ne da wani manufa, duba da kalamanta da ta wallafa da hannunta.
Ku bai hukuma ƙarfin iko su binciko su da ɗaiɗai.
Daɗin daɗawa, abin duba da ƙara fahimta a nan shine, shi fa addinin Musulunci addini ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Domin idan har ba za ku manta ba, lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati zuwa komawarsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, a lokacin da Sayyidina Umar ya zara takofi ya ce dukkan wanda ya ƙara cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya mutu ko ya rasu, sai ya fille kanshi. Daga bisani Sayyidi Abubakar ya tabbatar da rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya tara al'umma ya ce, ya ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ku sani duk wanda yake yin sallah, yake ba da zakka, wato yake bin dukkan wani tafarki na shari'a da nufin dan yana ganin manzon Allah yake yi, to ya sani yau manzon Allah ya yi wafati.
Duk kuma wanda yake aiwatar da wayancan ayyukan alkhairi domin Allah da manzansa, to ya sani Allahn da yake yi domin sa yana nan, kuma shi rayayye ne, baya mutuwa. Duba da haka, Munirat, ashe duk rintsi duk wahala, in kin tabbatar addinin Musulunci addinin gaskiya ne, aya kika gani kika shiga, to Allahn da kika shiga domin sa ai yana raye.